Alhaji Bello Ardo Cibau. To ruga alhamdulillahi za mu ce mun gode ma Allah subhanahu wa ta'ala, duk inda ya aje bawansa haka bawansa zai zauna. Amma abubuwa yadda muke ganin su a yanzu gaskiya suna da bambanci da abubuwan da muke gani a baya.
Kamar wasu abubuwa kenan kuke gani?
To a lokacin da muka tashi, anda aka haife mu da iyayenmu, jeji muka sani. Jejin nan kuma in za ka tafi da ƙafa, tun ƙarfe 6 na safe za ka riƙa takawa da ƙafanka, za ka kai ƙarfe 5 zuwa 6 kamin ka fita ka ga filin inda wai wani ya gona. To yanzu babu.
To Alhaji Bello, ga ka a wani ɗaki da ake yi, watakila za mu iya cewa ko ɗaki ne na al'ada ne ko kuwa ɗakin kwana. Na ga dai yadda kuke ɗaɗɗaure shi, amma ban san me kuke sawa a sama domin tare ruwa ba. Me kuke amfani da shi wajen tare ruwa?
To shi wannan ɗaki da kake gani muna sai mun shaya. Wani za a sa shi ƙafa tako 11 ƙarami kenan, kamar wannan ba zai wuce ƙafa 11 ba. Babba kuma ƙafa 14 za mu taka zuwa 15. 15 kan ya yi girma da yawa. To amma wannan ba zai wuce ƙafa 11 ba zuwa 11 da rabi. Za mu taka, daga nan sai mu tona, mu sa tsabgin nan, sai mu yi tanka. Za ka ga tanka guda huɗu ga su an yi. Daga nan sai mu sa leda. Idan muka sa leda sai mu mayar da zana baya, sai mu ɗaure, mu ɗaure leda, mu ɗaure zana. Shikenan, daga nan ita kuma mai ɗaki sai ta zo ta daɓe ƙasa, ta yi ciko, sai ta sa siminti, sai ta kawo ledar ɗaki, ta shimfiɗa ledan da za a sa a tsakan ɗaki haka, sai ta sa.
Wataƙila wani idan ya ga wannan ruga zai iya cewa kuna fama da matsala sosai, ko kuwa ma ba zai ishe ku kwana ba sabida itatuwa aka ɗaura. Idan ka duba iska yana iya wargaza gini ma, ballantana irin waɗannan abu. Shin kuna fuskantar irin wannan matsala?
To Allah da iko ne, wani baiwa na Allah. Wannan bukan da kake gani sai ta cire rufin kwano, amma ko bata cire wannan bukka ba. Kowane ɗaki iska zai cire ba, in dai bukka ne irin wannan.
Na ga ledoji da sauransu. Kafin mu je ga watakila gwamnati ce take baku irin ledodin nan kuke sawa, ko dai ku kuke saya da kuɗin ku?
Ai ina faɗa maka Binkula, mu maganan gwamnati wai ta ce ga wani abu da ta bamu, babu, sai dai mu mu bata.
To ta ina ku kuke bawa gwamnati?
Yawwa, inda muke ba gwamnati shine idan muka ɗauki saniyar mu zuwa kasuwa, kowace saniya ko yau aka haife ta za ka kai ta kasuwa sai ka biya mata revenue 150. In kuma ka siyo sai ka biya mata 150. Tunkiya ₦100, akuya ₦100 haka muke biya. Amma mu ba wani abu da muka taɓa gani wai na gwamnati ca gashi ta bamu, babu.
Idan na fahimce ka, kana tunani cewa ku makiyaya musamman a jihar Adamawa ba ku da wani moro da kuke samu a wurin gwamnati ko wani tallafi?
Babu.
To ko bata san da ku ba ne?
To ta san da mu tun da lokacin zaɓe mun yi zaɓe. Duk yadda kake tunanin wani ɗan Najeriya ya ba da gudunmawa a kan harkan zaɓe, mun bayar. Sun kira mu, sun ce mu kira mutanenmu su je su yi katin zaɓe tun kamin zaɓe ya zo. Mun je mun tara mutanenmu Fulaninmu, mun sa su kowa da iyalinsa ya yanki katin zaɓe. Lokacin zaɓe ya zo sun sake sun kira mu. Sun zo sun ce mana to maganan zaɓe, kowa ya zo ya ce a zaɓi jam'iyyar shi, kowa ya zo a zaɓi jam'iyyarsa. To lokacin zaɓe ya zo kuma muka tsaya, muka ba da gudunmuwanmu, muka ba da ƙuri'anmu, aka yi zaɓe. To da zarar an ci zaɓe kuma mu Fulani ba za a sake cewa ina Fulani ba, an ƙyale mu. Dama wannan abun shi ke ci mana tuwo a ƙwarya.
To yanzu kowace mataki kuke ɗauka domin ku ga hakan bai sake faruwa ba?
To matakin da muke ɗauka na farko dai muna addu'a Allah ya kawo muna gwamnatin da za ta san da mu. Don saboda mu abun da muka sani an ce a yi noma, a yi karatu, a yi kiwo. To amma yanzu mu makiyaya ba mu da wani abu da gwamnati take ce mana, ta ƙyale mu. Amma noma ko da yaushe za ka ji an ce noma, noma.
An ware ma noma kaso kaza, amman kiwo ba a ware mishi kasafi cikin na 'yan Najeriya. Bayan kuma mu duk kasuwa ma aka ce babu Fulani waɗanda za su kai shanu Tukki, kasuwar Tukki na an ce yau ba shanu, to ba za ta ci ba. Amma kuma mu ne a baya.